Domin tsarki na zahiri ya kasu kashi biyu. Tsarki na zahiri shine tsarkake khabath ko kuma tsarkake hadath. To me ake nufi da hadath da kuma khabath? Abin da ake nufi da hadath shine najasar da kai ne ka yi ta. Idan najasa kai ne ka yi ta, to wani ana ce mata hadathi. Kaman kai kashi, wannan hadathi ne. Kai fitsari, hadathi ne. Kai tusa, hadathi ne. Jinin al'ada ya fito wa mace, hadathi ne. Mazi ya fito, wadi da sauransu, wayannan su ne ake ce musu hadathi. Abin da ya fito ta kafa guda biyu, kafan kashi, dubara kenan, da kuma abin da ya fito ta kafan fitsari, wannan shi ne ake ce masa kafa. Wannan shi ne abin da ake nufi da hadathi. To akwai najasa kuma da ake ce masa khabathi. Najasa ta khabathi ita ce najasar da wato mutum ba shi yayi ba, amma abun ya fito masa ne, ya shafe shi ne. Shine kashin wani ya shafe ka, fitsarin wani ya shafe ka, maziyin wani ya shafe ka, wadiyin wani ya shafe ka, abinda wani ya fitar da shi sai ya shafe ka, imma na ɗan adam ko kuma na dabba. So wannan shine ake ce masa khabathi. Ko kuma ya shafi wajen da ka zauna, ko ya shafi wajen da za ka yi sallah, ko ya shafi kayanka ko gangan jikinka, wannan ana ce masa najasa na khabathi. To duk a cikin guda biyun, na farkon ya fi ƙarfi, shine najasa na hadathi. Najasa na hadathi shine wanda kai kai, to wannan ya fi ƙarfi domin baya barin mutum ya ibada. Amma shi najasa ta khabathi, idan ya taɓa ka, to bai ɓata maka alola ba. Kamar yanzu da za ka yi alola, sai najasa ta shafi kayanka ko ta shafi jikinka, wannan khabathi ne, ba zai ce ba da a ce alolanka ta warware ba. Shi ne ake cewa, malamai suke cewa in mutum ya yi alola yana da tsarki, ko ya yi wankan janaba yanzu ya tsarkaka, to sai ya zo ya yi tsilindim ya afka cikin shadda, sai da ya mule harka. To da ya mule harka ɗin nan anan yanzu najasa, wato najasa ce khabasi, ba ta warware maka alola ba. Yaya za a yi yanzu? Ba za ka yi sallah ba sai ka yi wanka. In ka yi wankan nan kuma ba da ka sake alola ba, saboda wannan najasa khabasi ne, daidai ne kamar ta shafi wani ɓangaren jikinka. Amma shi hadathi, ko tusa ko fitsari da sauransu, in kai ne kai, to wannan ta warware maka alula, dole sai ka sake. In wanka ne, sai ka sake. In ka fitar da mani, in mazi ne, sai ka sake alula da sauransu. To wannan shine najasa ta zahiri. Akwai kuma najasa da ake ce mata wato tathhirul jawarih, tsarkake wato gabbai. Shi kuma abin da ake nufi da tsarkake gabbai shine akwai hannu, akwai ido, akwai kafa da sauransu, akwai ciki, dukkan ka gabaki ɗayan ka kai gaba ne. To idan za ka tsarkake su, sai ka tsarkake hannunka, kar ta taɓa komai sai halal, kar ka yi sata da ita, kafarka kar ka je ko ina da ita sai wajen halal. Wannan shine ake ce masa wato tsarki ta gabbai. Mutum ya tsarkake kansa daga wasu irin munanan halaye, dariya mai kyau, kar ka yi dariya mummuna, kar ka yi mummunan abubuwa. Wayannan shi ne ake ce masa tatuhirul jawarih, tsarkake gabbai. Akwai kuma tsarki na uku wanda ake ce mata wato tsarkin zuciya. Tsarkin zuciya shine ka gyara zuciyarka, ka zamanto mai kyakkyawan zuciya, kana kyakkyawan zato, kana saka abubuwa wanda suka cancanta a cikin zuciyarka. To wannan shi ma ana ce mata at-taharatul qalb. Sai kuma na gaba, tahara wadda ake ce mata tauhidi. Mutum ya tsarkake Allah ba tare da ya haɗa Allah da wani ba, ya tsarkake biyayya wa manzon Allah ba tare da ya gwama wani a tare da manzon Allah ba. Kar ka gwamo wani waliyi ko shehi ka manna shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen daraja. Wannan kaga tsarki ta tauhidi kenan. Kai tauhidi wa Allah, kai tauhidi wajen biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah baya kama da kowa, ba kuma wanda ya isa ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce akwai wani waliyi ko shehi da yake kama da manzon Allah wajen matsayi, arne ne. Ina fata mun fahimta. To ya zamanto ka samu tauhidi ta wato aqida. To wa'annan su ne tsarki guda huɗu. To sai kuma abu na gaba, abin da ya shafi wato najasa. To najasa, menene najasa? Najasa shine wa'annan ababe da kuka ji duk muka ambace su, sune ake ce musu najasa, ba sai mun sake maimaitawa ba. To da me ake tsarkake dukkan najasa?
Ana tsarkake najasa da abubuwa da yawa, amma babban abin da aka fi tsarkake najasa da ita shine ruwa. Ba wani abin da ya fi tsarkake wato ɗan adam ko ya tsarkake masa wajen zamansa ko kayansa kamar a ce maka ruwa. Ruwa ta fi komai da komai. To shi ruwa ya kasu kashi-kashi. Na farko akwai ruwa wadda ake ce mata mutlak. Almuhim, ruwa kashi huɗu ne. Akwai ruwan da ake ce mata mutlak. Ruwan da ake ce mata mutlak ita ce ruwan da wato ainihin ta take mai tsarki kuma mai tsarkake wani abu. Za ta yi, tana da tsarki ita ruwan, kuma za ta tsarkake wani abu. Za ta tsarkake maka kashinka, za ta tsarkake maka fitsarinka, za ka kuma sha, za ka iya amfaninka da shi na al'ada da sauran ibada. Wannan shine ake ce masa ma'ul mutlaq. To shi ma'ul mutlaq nau'i daban-daban ne. Na farko, daga cikin nau'i na farko na ruwa wanda zai iya wannan aiki shine akwai ruwan sama. Ruwan sama ruwa ne mai tsarki. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa daga sama mai tsarki. Shi yasa duk wani ruwa da ka sani da na ko ina asalinsa daga sama yake. Sannan akwai raba, raba shi ma mai tsarki ne. Akwai kankara, shi ma mai tsarki ne. Wayannan dukkan su za a yi alula da shi, za a yi tsarki da shi, ko kashi ko fitsari ko wanka, dukkan wayannan ruwa ne mai tsarki. Daga ciki akwai ruwan kogi. Ruwan kogi shi ma mai tsarki ne, imma kogi mai gudu ko imma kogi mara gudu. Sai dai kogi mara gudu idan ya dame ya gaure da najasa ta yadda ya cire masa sunan najasa, to wannan ba mai tsarki ba ne. Sannan akwai ruwan rijiya. Ruwan rijiya shi ma mai tsarki ne. Da ruwa wanda yake dan bubbugowa, yana dan bulbulowa a waje, za ga kamar lokacin damuna da ga wani waje mai laka-laka yana dan fitar da ruwa, to shi ma wannan ruwan mai tsarki ne. Sannan akwai ruwa na gaba wanda take mai tsarki, wato shine ga sunan dai ruwan da gashi nan da sauransu, waɗannan nau'i nau'in da aka ambata saboda lokaci. Sai na gaba, ruwa na biyu shine wato ruwan da aka yi amfani da shi, shine ake ce masa al-musta'mal. Ma'ul musta'mal shine ruwan da aka yi amfani da shi. To ruwan da aka yi amfani da shi, akwai wanda aka yi alula aka bari, akwai wanda aka yi wanka aka rage. Wannan ruwa ne wanda yake musta'mal, wanda aka yi amfani da shi. To shi ma wannan mai tsarki ne in muddin ba wani abin da ya cuɗanya a cikinsa ya canja masa suna. Kamar mutum ya yi wanka ya rage, wannan ya halatta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wankan janaba, da ya yi wankan janaba ya rage sauran, matarsa Maimuna ta zo ta ɗiba ta yi wanka da sauran. Ko kuma a ta yi wanka ta rage, sai manzo Allah ya zo zai yi wanka, sai ta ce masa, a ai manzo Allah, ruwan ai na yi wanka na rage kuma na janaba ne ya manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce ai ruwan mai tsarki ne, ba zai najastu ba, ya halatta. To haka ya halatta wani wanka ya rage, ka zo ka yi alula da shi, kai komai, ko kai wankin kashinka, ko kai wankin fitsari, ko ka wanke komai na najasa, wannan ya halatta. Akwai ruwan da kai alula ka rage, shi ma ya halatta wani ya amfani da shi, ya halatta kai ma ka sake amfani da shi in alulanka ya karye. Wannan ruwa ne mai tsarki. Akwai kuma ruwan jikinka wanda yake jikinka haka, wanda kai alola, ko na jikin ɗan uwanka, wannan ya halatta. Idan ɗan uwanka ya alola ya samu matsala na lamba, kuna cikin sallah ko da ku yi sallah ba ruwa ko akwai ruwa, sai ka katsi na jikinsa ka goge wajen da yayi saura baka wanke ɗin nan ba, to wannan ya halatta a musulunci. Ina fata mun fahimta, wannan babu matsala. Haka kai da kanka ya halatta, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi alola, sai ya zamanto ruwan jikinsa sai ya katsa yayi shafan kai da shi, wannan ya halatta. Da haka ruwan da ka damshin jikinka ba haramun ba ne, zaka iya yin alola da shi. Sannan daga cikin ruwa na gaba shine wato ma alladhi khalatahu at-tahir, ma'u alladhi khalatahu at-tahir, ruwan da abin da najasa, wato ba najasa ba, ya gwamu da shi. Kamar a ce maka ruwan da ya gwamu da gari, kaga gari mai ba najasa ba ne, mai tsarki ne. To idan ruwa ya kwabu da gari ba matsala, in ruwa ya kwabu da ƙasa babu matsala, in ya kwabu da gantsakuka babu matsala, idan ruwa ya kwabu da wato duk abin da yake mai tsarki, to wannan ruwan yana da tsarki. Shi kuma ya kasu kashi biyu. Akwai wanda ya kwabu da shi sai ya cire masa sunansa na tsarki, ya cire masa sunansa na sunan ruwa kai, kamar ruwan da ya gaurayi da kunu, to zaka ce masa ruwa ne amma yanzu kunu ne.
An fahimta? Ta yadda in wani ya zo gani ya ce wannan kunu ne, amma sunansa mai ruwa, ko ya gaurayi da Mirinda, kaga wannan mai tsarki ne tunda da a sha, amma ba da a ce masa ruwa ba, sai dai a ce masa Mirinda, ko a ce masa ɗan tsurku, ko a ce masa kaza, ko a ce masa Coke, ko a ce masa Pepsi da sauransu. Duk waɗannan ruwaye ne, amma sun canja masa suna, sun sa masa sunan Coke, sun sa masa sunan kunu, sun sa masa suna kaza. To wannan ba za a yi amfani da shi ba kwata-kwata, sai dai amana za a ba amfani da shi akan ibada ba, amma akan al'ada za a yi amfani da shi, ko wanke-wanke, ko a sha, ko wani abu daban. Amma a yi amfani da shi ta hanyar ibada, ko wanka, ko tsarkin kashi, ko fitsari, ko wankan janaba, wannan bai halatta ba. So wannan kaga kashi biyu. Akwai na gaba, ruwan da ake ce masa wato ma'ul ladhi khalatahu ko ma'ul ladhi taghayyara bin najasa, ruwan da ya gauraya da najasa. To ruwan da ya gauraya da najasa shi ma ya kasu kashi biyu. Na farko, ruwan da ya gauraya da najasa shine akwai wanda ya gauraya amma bai masa illa ba. Fitsari sai ya zuba a cikin bokiti, to wannan ruwan mai tsarki ne, za a iya wanka da shi na janaba, za a iya wanke kashi, za a iya yin alola da shi, dan bai jirkita shi ba. Ina fata mun fahimta. Me yasa? Sabida da najasa da ruwa gwara suke yi, wanne yafi ƙarfin wani sai ya ɗauki wannan sunan. Idan aka samu najasa da ruwa sun yi gware, sun gauraya, to idan ruwa ya fi ƙarfi, wannan ruwan mai tsarki ne kuma zai tsarkake. Amma idan najasan ya ɗauke masa suna, ya rikita shi, to wannan kaga da a ce masa najasa ne, ba za a yi amfani da shi ba. To kun ga kashi biyu ne. Akwai wanda ya gauraya ya ɗauke masa suna ta hanyar shaƙe, in ka sa a hancinka da ka ji warin fitsari, ta hanyar a idon ka sa ido ka kalla za ka ga lalle fitsari ne. An fahimta? Ta hanyar shaƙe ko a bakinka ka zuba sai ka ji cewa lalle wannan ruwan najasa ne, to wannan kaga ya zamanto ruwa najasa. Amma in ta waɗannan ma'aunayya guda uku, a ido, a hanci, a baki, bai canja shi ba, ruwa ne mai tsarki, zai tsarkake. Za a iya wankan janaba da shi, za a iya tsarkin kashi, tsarkin fitsari, mazi, wadi, janaba da dukkansu, ko wanka ma'ana, ko tsarkin abin da ya shafi abin yake da suna alola. So wannan ya halatta, za a yi amfani da shi. Lokaci yayi ne? So abu na ƙarshe, sai ina ga sai wani sati, saboda ba mu son mu dan ja lokaci. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa, akwai babban najasa ko babban tsarki, akwai ƙaramin na tsarki. Ƙaramin tsarki ita ce wanda ake ɗauke ta ta hanyar alola. Babba shi ita ce wanda ake ɗauke ta ta hanyar wanka. Kun ga babban tsarki shine wanda ake wankan jinin haida, wankan jinin aihuwa, wankan janaba, wannan babban tsarki. Akwai kuma ƙaramin tsarki wanda ake ɗauke shi ta hanyar alola ko ta hanyar tsarki wanda bai kai ga ayi wanka ba. Abu na ƙarshe shine akwai abin da ake ce masa as-su'ur ko asar jam'insa. As-su'ur shine ragowar ruwa. Ni ɗan adam na sha ruwa na rage, ya halatta wani alola da shi. Matarka koda tana janaba, koda kafiri ne sha ruwa ya rage, ya halatta kai wankan janaba da shi, ya halatta kai tsarki na kashi ko fitsari, duk ya halatta. Ma'ana babban tsarki da kuma ƙaramin tsarki duk ya halatta in dai ɗan adam ne. Duk abin da yake na ɗan adam shi ba najisa ba ne. Jinin da yake fita a jikin ɗan adam ba najisa ba ne. Yawun ɗan adam ba najisa ba ne. Majininsa ba najisa ba ne. Najasa kawai a jikin ɗan adam shine abin da ya fito ta kafa guda biyu, kashi, ta wajen kashi ko ta wajen fitsari. Wannan shine najasa. Amma ɗan adam kwata-kwata ba najasa ba ne. Mai Izziya ya ce duk gawan ɗan adam najasa ne in ba gawan annabawa ba. Wannan kuskure ne, Allah ya ji kansa. Amma ɗan adam hayyan wa mayyitan shi ba najasa ba ne. To akwai ragowar ruwan da dabba ta rage. To dabba kashi biyu ne. Akwai dabban da ta halatta a ci ta, ƙaulan wahidan, gabaki ɗayanta kakaf dukkanta najasa ba najasa ba ne. Duk dabban da ta halatta a ci gaba ɗayanta ita ba najasa ba ne. Dabban da ta halatta a ci kamar rago da saniya da sauransu, kowanne ne, har doki ta halatta a ci. Da haka dukkan doki gabaki ɗayanta ba najasa ba ne. Ina fata mun fahimta.
Don haka duk dabban da ta halatta a ci, da jininta da yawunta da fitsarinta da kashinta da fitsarinta da majinanta da ƙashinta da komai nata ba najisa ba ne. Wannan ya halatta, saboda akwai sahabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya je yayi yanka a lokacin sallah, duk jikinsa ya ɓaci da jini. To amma kuma ya zo ya yi sallah, ba wanda ya ce masa je ka sake yin sallah. Don haka jikinsa, wannan naman dabban da ta halatta, kaga ba najisa ba ne. Sannan kai kanka ma muka ce ba najisa ba ne, saboda wani sahabi shi ma an sa shi gadi lokacin yaki, yana gadi yana sallah, ana harbin sa jikinsa na zidda jini, ana harbin sa jikinsa na zidda jini, ba wanda ya ce masa sallan ka baka da sallah. Dan me yasa? Saboda jini ya fita a jikinka. Da haka jini ba najasa ba ne, ko da sirka mulki, ko da ruwa ne, ko da diwa ne, ba najasa ba ne, sai dai kyama kawai. An fahimta? Sannan dabban da bata halatta a ci ba, su ko malamai sun kasa shi kashi biyu. Akwai dabban da bata halatta a ci ba amma ita ba najisa ba ne. Limadha? Li'annahu la yumkinu taharruzu minha, saboda ba yadda za a kara kai da ita. Kamar alal misali, kuliya bai halatta a ci ta ba, amma ita ba najisa ba ne, ita ba najisa ba ne. Kuliya za ta iya shan ruwa, ka zo kai amfani da ita, zaka iya kai amfani da shi duka. Kamar jaki ba na gida, amma na jeji ta halatta a ci, zebra ko, amma na gida ya ba halal ne a ci ba. Alfidri bai halatta a ci ba. To wayannan bai halatta a ci su ba, da yawunsu da zufansu da ruwan da suka sha suka rage, wannan duk ba najasa ba ne. Domin manzo Allah yana hawa jaki, yana hawa alfidri, ta yi zufa ko ta busa yawu kuma ya feso masa, baya ce bari ya canja kaya ko a wanke kayan, ko kuma zufan jikinsa ya gogu da nata ya ce kuma bari ya sake. A kan ma yana sallah. Da haka ita wannan bai halatta a kara kai da ita, amma bai halatta a ci ta ba, wannan babu matsala. Amma akwai dabba wanda aka samu saɓani, kaman zaki, kaman kura, kaman abin nan, duk da akwai hadisin cin kura, shi kuma hadisi akwai maganganu cewa ya halatta a ci kura. Ina fata mun fahimta. Ta cinye dan adam, kai kuma dan adam ka kama ka danne ta ka cinye, wannan ya halatta. An fahimta? Wasu malamai sun halatta hadisin, wasu kuma sun da'afa shi, wallahu alam. Almuhim, wa'annan me matsayinsa, malamai sun samu saɓani. Almuhim dai gaba ɗaya wa'annan ba laifi, za a iya amfani da shi in sun sha sun rage. Wayannan abubuwa suna nan da yawa, sai in Allah ta'ala ya kai mu za mu daura inda ya kamata. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine abin da za mu yi ta yi, ina ga har mu kai mu sauke, mu yi sallah, mu idar da yadda ake sallah, sifar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sifar yadda ake sallan gawa da wankan gawan da sauransu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.